Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, fatan muna lafiya kuma muna cikin ƙoshin lafiya. Yau insha Allah za mu muku cikakken bayani yadda za ka ringa aiki da application wannan ya fi WhatsApp inganci idan ka gane ma aiki da shi, sannan kuma ya fi WhatsApp security, kuma yake tsara yake taimaka ma yadda za ka ringa aiki da yadda za ka ringa chatting, kai yadda za ka ringa communicate da sauran abokanka da ƴan uwa kuma, wato Telegram. Za mu gwado yadda za ke jiddo shi, zoke yadda za ka buɗe shi da yadda za ka ringa aiki da shi insha Allah. To za mu fatan kuma cewa idan yau ne ziyartar ka wannan channel tamu, don Allah dan uwa ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan kuma kai mana like, inda dama kai comment dan sanar da mu abin da ba mu yi daidai ba insha Allah, kuma za mu yi ƙoƙari mu gyara insha Allah. Wato Abdulsalam TV, ku kasance tare da mu ko da wani lokaci, kuma ka danna mana ƙararrawa, da zarar mun saki bidiyo za a sanar da kai kwatsam. Yawa, assalamu alaikum. Za ka shiga cikin mahi yawa daga cikin mu kowane yana da application, wato account, wannan Play Store ɗin da shi kake buɗe account Google ɗinka, mahi yawa sun san yadda ake buɗe shi insha Allah. Saboda ka bidiyon ya tsayi, ba za mu bari mu shiga cikin yadda ake buɗe shi ba insha Allah. Za mu muku bayani ne dalla-dalla inda za ka gane. Za mu shiga direct. Za ka shiga cikin wani application Play Store. Idan ka shiga cikin shi, za ka rubuta nan inda aka research, za ka rubuta Telegram insha Allah. Ga yana kana gani, ga yana kana gani inda aka sa Telegram. Bari in yi ma zoom shi yanda za ka ganin shi da kyau. Ka gani wannan Telegram, za ka yi research ɗin shi ne. Dan kai research, yawwa, ga yana kana gani. Zai gudu, zai baka wannan fuska. Idan ya baka wannan fuska, nan da an ka rubuta install, za ka install shi insha Allah, sai ka accept. Bon, wajen télécharger in shi fa ya danganta da connection ɗinka ko kuma da a zone inda kake wajen télécharger, saboda in babu réseau yana ɗaukar lokaci kaɗan insha Allah. Zai mu jira shi kaɗan, zai zauwa insha Allah. Yawa, ga yanan kana gani yayi install, sai ka danna wannan wuri ina sa ouvrir ɗin nan, sai ka bari ya buɗe. Wajen buɗe shi fa ya danganta da yanda kake connection ɗinka take, saboda na connection ta bai da ƙarfi ba, yana ɗan baka wahala surtout kamin ka samu message. Yawwa, misali nan ni mai lamba ta 80 84 42 32 82. Yawa, sai ka rubuta, sai ka taɓa na wannan flash envoyer. Aha. Lamba 42 32 82. Yawa, sai ka taɓa nan. Ya danganta da connection, sai ku ɗan jira shi insha Allah zai buɗe. Zai ɗan jima yana da ɗaukar yana kewaye, surtout idan babu connection. Yawa, idan ya ƙare shi zai baka wannan wuri, zai baka wanga abu. Idan ya ƙare, to directement za ka samu message saman lambar da ka saba. Misali ni gani nan ya bani shi code ɗin shine 54 54 59, pardon, 54 59 9. Zai baka wannan fuska kuma direct insha Allah idan ka sa ka ƙare sa lamba. Nan yana nufin ka sa sunanka. Misali sunana ka bidiyon ya tsaye insha Allah. Yawa, Abdulsalam nan.
Sai ka taɓa wannan. Nan wuri za ka taɓa, za ka sa foton ɗinka ne. Yanzu ka insha Allah za ka jiran ya ƙare. A gani wannan ga yanan déjà ya bamu cewa ya buɗe. Insha Allah ga nan kana gani nan, idan kana so ka yi group ko kuma yanda za ka buɗe wani wuri da nan wannan wuri in za ka buɗe group nan, in kana so kai security abuganka, me ake cewa, message kan da za ka yi da group ɗin da za ka yi, nan ne za ka security sai nan. Kamar in kana so ka buɗe discussion rapid, kamar yadda za ka haɗa mutum uku, in ka son ka aika musu message guda, za ka sa su wurin nan kawai ka aika musu, kuma kowane zai samu, kuma mutum na da da zai za ka ga message ɗin shi insha Allah. A yanzu kai za mu zo zuwa mu gwada muku yadda za ka rinƙa aiki message da abugan sauransu insha Allah.